Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya na gida da na ƙetare daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wai dai an ce wata miyar sai a maƙwabta. Wannan labarin da muke so mu kawo muku labari ne da ya fito daga ƙasar Saudiya. Wato wannan hotuna da kuke gani, na farko gashi nan za ku ga hoto ne wato na birsin, wani haɗaɗɗen birsin da aka gina a ƙasar Saudiya. Wanda nan in kuka yi duba wato za ku ga cewa wato ɗakin mutanen 'yan birsin ɗin ne. Sannan kuma nan in kuka ƙara dubawa ga su nan a zaune mutum biyar akan kujeru. Wato ɗaki ne tamkar aji da ake koyar da su karatu da kuma hanyoyin dogaro da kai. Kazalika can kuma idan kuka duba wajen cin abincinsu ne, yanda ga abinci nan aka jejjera a tattare da su ta yanda za su ci abincin su ƙoshi, abinci mai rai da lafiya. Lallai kam wata miyar sai a maƙwabta. Idan na kallo ko kuma na hararo irin prison ɗinmu a Najeriya, irin su Nijar da su Cameroon da kuma prison ɗinmu a su Ghana, su Libya da shauran ƙasashe, lallai kam za mu ce wata miyar sai a maƙwabta. Ai idan za a samar da irin wannan prison ɗin a irin waɗannan ƙasashe na Afirka, to na tabbata waɗanda suke fita ba su san inda za su kwana ba, waɗanda suke fita ba su da inda za su ci abinci, waɗanda ba su da kuɗin da za su yi karatu su ɗauki nauyin kansu, to tabbas za su zama masu aikata laifi domin tsintar kansu a cikin irin wannan prison ɗin da za a baka abinci mai rai da lafiya, a baka gurin kwana mai rai da lafiya, sannan a koyar da kai ilimi kyauta duk a cikin wannan prison ɗin. To tabbas da kowa sai ya zama mai aikata laifi, ko da kuwa za a kira su 'yan ta'adda, idan har sakamakonsu na ƙarshe zai zama zama a cikin wannan gida na prison ɗin. Wannan dai kaɗan ne daga ɗabi'un 'yan Afirka kuma za su iya aikatawa ko ja babu. Wannan ko shakka babu wato a irin ƙasashen da suka ci gaba haka wato gidan maza ko kuma gidan gyaran hali yake. Wato sukan tsara shi daidai da tsarin yadda ba za a ci zarafinka ba. Wato haka a ƙasar US, ƙasar America, haka a ƙasar UK kamar irin su ƙasar Ingila da su ƙasar Faransa, haka za ka ga yadda prison ɗin yake. Haka ƙasashen Larabawa irin su wato kamar Saudiya, irin su Dubai, irin su Oman da irin su Qatar. Haka za ka ga irin gidajen gyaran halinsu, babu musgunawa ko kuma cin zarafi. Haka ake yanke mutane hukunci kuma a kai su wannan gida, a ciyar da su abinci mai kyau, a shayar da su, a kuma ba su makwanci mai kyau tare da banɗaki da ruwa da komi ba tare da wani musgunawa ko kuma illatawa ba. Haƙiƙa duk wanda ya shiga irin wannan prison ɗin kuma ya fito za ka ga ya ƙara hankalta da kuma fahimtar rayuwa, musamman wajen aiki da abin da ya koya a cikin gidan gyaran halin. Amma idan ka yi la'akari da irin prison ɗinmu na Afirka, Afirka ma musamman irin ƙasashenmu Najeriya, wanda an yi tutiyar cewa Afirka muna da tarin kuɗi ko kuma a cikin ƙasashen duniya, amma kuɗin bai mana amfani duba da 'yan siyasa su suke wawashe kuɗin su je su gina kansu daula ta jin daɗi, wato aljannar duniya, su bar talaka da ha'ula'i. Wato za ku ga irin prison ɗinmu na nan, la haula wala quwwata illa billah, abin zai ɗaure muku kai yanda ka san mutane suna bola, kuma ɗaki guda wanda bai fi ya ci mutum guda uku ba ko huɗu ko biyar, sai a sa mutane sama da 50 a cikin ɗakin. Kaga kowa yana gumi, yana naso, suna wari, amma ba ruwan wani da wani. Ba a kawo musu abubuwan more rayuwa wajen banɗaki da za su zagaya ma, in ka gani abin sai sa ka takaici. Akwai wanda tabbas ba zai iya ko da kwana ɗaya ko biyu ba sai an kai shi gadon asibiti in aka kai shi bursin irin na Najeriya wanda bai saba ba. To Haƙiƙa bursin ɗin Najeriya abin akwai ta'ajibi. Balle ka zo kan abincinsu, lallai kan ba za ka taɓa iya ci ba, sai dai ala tilas dan ba ka da yadda za ka yi. Shi sa za ka ga in aka je visiting, wato ziyara ga 'yan prison, abin da suka fi buƙata shine a kawo musu Maggi dunƙule, wanda an kawo abincin suke murmusa a kai ko sa ji ɗanɗano. Kuma suna buƙatar ƙuli-ƙuli da kuma garin kwaki, domin ya fi musu sauƙi su ringa jiƙawa suna sha akan abincin da ake ba su a gidan prison ɗin. Haƙiƙa idan ka ga bayinsu da wajen wankansu da kayan da suke sawa, lallai kam za ka tausaya musu, kuma ba za ka so ka aikata wani laifi da zai kai ka ga irin wannan wato gidan gyaran hali irin na Najeriya ba. Amma kam a hakan dai ake samun marasa ji suke aikata laifuka domin shiga wannan